الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci ƙarƙashin ibadarsa da ya farlanta mana ta sallar magariba. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa idan Allah ya karɓi sujjadarsa guda ɗaya, to zai kwana yana murna, saboda ya san Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta shi cikin almuttaqin. Domin Allah ya ce innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Abinda za mu ɗan yi magana a kansa a wannan lokacin, mun ba shi kan labarin da cewa tsoron Allah shine mafita a wannan yanayi da ake ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya umarni da abi tsoronsa, kuma tsoronsa ya saba da yadda duk ake tsoron wasu abubuwa na tsoro. Wani magabaci cewa yake idan kana jin tsoron abu gudunsa kake yi don kada ku haɗu, amma kuma Allah in kana jin tsoronsa gunsa ake zuwa. Wato ba dama ka juya masa baya idan ka kalli wani hatsari to gudu za ka yi saboda kada ya same ka don kana jin tsoronsa. Amma Allah idan kana jin tsoronsa gurinsa ake zuwa. Wani na nuna maka tsoronsa yana sa amintuwa a wajen ɗan adam. Shi yasa muka ce tsoron Allah shine mafita a wannan yanayi da ake ciki. Duk wani abun da za a gwada an gwada, bai ba mu ɗan adam nutsuwa kamar ya riƙe Allah a cikin rayuwa. Mai mota idan ya yi ta sabuwa ko wani abunsa da ya ƙera, yakan ba da garanti na waniya. Ga wannan abun yana da garanti waniya ka riƙe. Amma kila da zai ƙera sabuwar mota ya rubuta garanti waniya, ko da ka shiga da sabontarta da komai, garantinka shine Ubangiji. Don wataƙila da za a shiga a ce to kada Allah ya kiyaye saboda wanda ya kera ya rubuta garanti, yana da wahala ka karɓi wannan addu'ar cewa kar Allah ya kiyaye. Allah dai shine za a koma masa. Ko wanda ya share Ubangiji a cikin harkokinsa ya ce ba Allah, to in wani abu ya faru sai ya tuno Allah, ko dai ya ce wayyo Allah, ko kuma dai ya faɗi wani abu wanda yake nuna masa dole akwai Allah. Kuma jurribatil qulubu ne, an jarraba zukatan ɗan adam da na musulmi da wanda ba musulmi ba. La tatma'innu illa billah, ba ta iya samun nutsuwa sai a wajen Allah. Shi yasa hayatul mu'min, rayuwar mumini, billahi ne kuma minallahi kuma ilallahi. Wato daga Allah take da kuma Allah yake gadara kuma zuwa ga Allah yake gadara. Mumini haka yake, duk abin da ka bashi bai da garancinsa sai dai a wajen Allah. Da muka ce tsoron Allah ita ce mafita ko shi ne mafita a wannan lokaci. Yana cewa tsoron Allah shi ne duk wani abun da ka sani na samun arziki a rayuwa, to tsoron Allah shine sabab. Kuma malamai suna ganin cewa Umar ya misalta tsoron Allah ko kuma mai wannan halin shine yake da tsoron Allah. Ya ce ba yawan azumi da rana shine tsoron Allah ba, ba kuma yawan ƙiyamun laili ya ce shine tsoron Allah ba, ba kuma haɗa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin shine tsoron Allah ba, suna taimakawa wajen tsoron Allah. Ya ce amma haƙiƙanin tsoron Allah shine tarkuma harramallah. In Allah ya saka iyaka to ka tsaya a gurin. Zai iya yiwa ka yi ƙiyamun laili, zai iya yiwa ka wuni da azumi, amma watakila a cikin azumin da wannan wunin da tsayuwar daren akwai wani abu da Allah ya haramta kuma baka ƙyale shi. To sai ce ba wancan azumin ne da yawan ƙiyamun lailin nan shine tsoron Allah ba, tarkuma harramallah. Menene Allah ya haramta maka? Saboda a nan gwaji yake faruwa. Allah ya gwada ya ga cewa in na sa doka bi za ka yi, ko kuma in ba kowa za ka karya min doka. Wannan shine mai mu'jizatul Qur'ani ya ce shi yasa aka yi ba Annabi Adam gidan training kafin ya sauko ya haifar da mu a wannan duniya, a samar da wannan zuriya. Ya ajiye shi a gidan aljanna, ya ce ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya kai Adam ka zauna da kai da matarka gidan wannan aljanna, fa kula minha haisu shi'tuma, duk abin da kuka gani ta inda kuka gani ku ci shi kawai a aljanna, komai ka gani. Wala taqraba hadhihi shajara, ya ce kar ka kusaci wannan itaciyar, ita kadai aka yi istisna'in ta cewa duk sauran abun aljanna ya amfani da saboda a gwada in ya sauko wannan duniyar in mun hana zai hannu, domin hani ya fi wahala. Wannan abun Allah ya ce haramun ne, nesantarsa shine babban aiki, shine kuma tsoron Allah. Shi sa Abdullahi, shi sa Umar yake cewa, Umar ibn Abdul Aziz yake cewa tsoron Allah attaqwallahi ya ce shine tarku ma harrama Allah, barin abin da Allah ya haramta. Mataki na biyu shi da ya ce wa ada'u maftaradallah, ka kuma bayar da abin da Allah ya farlanta maka. Allah ya farlanta sallah, ya farlanta azumi, ya farlanta aikin hajji ga wanda ya samu dama, da sauran wasu abubuwa da Ubangiji ya farlanta. Idan ka bar wancan abin da muka haramta, to ka ba mu kuma abin da muka wajabta maka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake haɗuwa ya zame maka tsoron Allah. Shi yasa ya ce faman ruzika ba'da zalika khairan, wanda aka azurta shi da wani abu na alheri bayan wannan, wato ka bar abin da Allah ya haramta, abin da ya farlanta kuma ka bashi shi, ka kawo shi yadda yake neman sa. To banda waɗannan kuma akwai wasu abubuwa kuma su ba su zama farilla ba, amma suna nan a cikin rayuwar ɗan adam suna cika masa kamala. To sai ce faman ruzika ba'da zalik khairan, wanda duk aka azurta shi bayan wannan da wani alheri. Wataƙila kana yawan nafilfili ba farilla ba ce, kana yawan yin sadaka ba ta farilla ba, kana sadar da zumunci, kana yawaita tasbihi, kana yawaita istighfari, kana yawaita salati, kana abubuwa waɗannan wadda Allah ya azurta shi da su, to fa huwa khairun ila khairin, ya taso daga alheri kuma zuwa alheri, ya bar abin da aka haramta, ya ba da abin da aka wajabta, ya zo da abubuwan da ba a wajabta ba. Wannan shi fa huwa khairun ila khairin, daga alheri yake kuma ya zo da alheri. Wani bawan Allah daga cikin magabata wanda ake kira Talq ibn Habib yake cewa at-taqwa an ta'amala bi ta'atillah. Abinda ake nufi da tsoron Allah kadai, kai ma Allah aiki da sunan da'a, da sunan da'a kai ma Allah aiki da sunan ka masa da'a. Akwai wasu abubuwa da mutane suke yin su Ba sa ɗaukan su kamar matsayin ɗa'a ma Allah suke ko ibada, saboda hankalinsu bai je can ba, amma suna yin su kuma kullum. Kamar yi wa matarka cefa ne misali. Cefa ne, a'a, haka kawai kaga wani abun jin daɗi ka siyo ka taho da shi. Galibi wasu mutane ba sa yin wannan da niyyar ma ibada su. Kawai dai suna yi. To kuma so ake duk abin da ka aikata ya zamanto kana tawassuli da shi wajen yi ma Allah da'a. Shi yasa ko ka samu faɗa da matarka za ka yi cefane in dai da'a ma Allah kake, don ka san me kake. Amma akwai wanda idan an samu saɓani tsakaninsa da mata ya ce to yau ba zan yi cefane ba kuma na ga tsiyar da za a yi. To kaga kenan yanzu watakila bai ɗauki wannan a matsayin ittisali yake da waɗannan ba. Hasali ma wani hadisin manzo Allah cewa yake hidimar da kake yi ma iyalanka, a wani abun dan marmari, wani wane ne ka saya, wani wane ne zama da ita a hira, wani wane ne da sauransu duka. Ya ce wasu abubuwa ne waɗanda farillar ka ba za ta maka ba, amma wannan nafilar za ta maka su. Su waɗannan ire-iren su shine yake cewa ka yi ɗa'a ko kuma ka aikata duk wani aiki ta hanyar yi ma ɗa'a ma Allah, amma aikin ya zama ala nurin min Allah, a bisa wani haske. Hasken yana nufin wani wahayi daga wajen Allah. Allah ai ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ka zauna da matanka da kyawawan zamantakewa. Ko kalma ce mai kyau sadaka, tsakanin mutane in kai kalma mai kyau sadaka, ka ga wani abu akan hanya ka kawar da shi sadaka. Abubuwa ga su nan waɗannan dukansu kana yin su a matsayin yi ma Allah da'a, ka yi su kuma akan haske da wahayi. Kuma sannan na uku su shine tarju sawaballah, ka yi su ne saboda ƙaunar samun lada a wajen Allah. To haka kuma a wajen sabo, wa an tatruka ma'asiyatallah, ka bar saba ma Allah shi ma ala nurin min Allah, akan wahayin da Allah ya komin ƙarancin abu ka bar shi in dai na saban Allah ne, ka yi shi akan Allah ya hana, ta khafu iqabahu, kuma kana jin tsoron azabar Allah. Wannan abun shi ma ibada ce. Ba wai abin da kaɗai aka umurce ka in ka yi shi shine yake zama ibada ba, hatta abin da aka hana ka ka hannu shi ma ibada ce. Domin sadar da hannun Ubangiji ne ka hannu, to shi ma kansa ibada ce. Yin abin da aka ce ka yi shi ma kansa idan ka yi shi ibada ce. Wali ahammiyati taqwa, saboda muhimmancin tsoron shi Allah Tabaraka wa ta'ala, wa kad amara Allah biha nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya umurci annabinsa da ya ji tsoronsa. Idan za a kira annabi a ce ji tsoron Allah, to wannan babban al'amari ne. Kuma tun tasowar annabi, tun annabta ba ta zo ba, kowa a waɗanda suka rayu da shi suna ba da shaida da irin kyawun halinsa, da irin nagartarsa, da irin yadda yake. Amma duk wannan sifa da Allah ya bashi, da duk wannan ɗabi'a da Allah ya bashi, da wannan karamci da Allah ya bashi, da kyawun ɗabi'u da aka bashi, amma sai Allah ya kira shi ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai annabi ka ji tsoron Allah, shine ka bar abin da muka haramta maka, ka yi abin da muka ce ka yi, ka zo mana da wajibin da muka tsora maka. Sayyidina Ali ya zo fassara taqwallah, ya ce aikata abin da aka ce ka aikata, taqwallahi ne, tsoron Allah ne. Ka bar abin da aka ce ka bari, tsoron Allah ne. Waɗannan biyun su ne fassarar tsoron Allah a mafi rinjayen abin da malamai suke tafiya a kai. Saboda haka Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nabi ittaqillah, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Wannan ita ce wasiyar da Allah ya yi maka mutanen da suka zo kafin mu da annabawa da komai. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce mun yi wasiya, umurni akan waɗanda suke kafin ku, abinda muka gaya musu shine muka ce an ittaqullah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Shi yasa manzon Allah lokacin rasuwarsa yana wasiya da ku ji tsoron Allah, yana gaya masu Abubakar ku ji tsoron Allah.
Haka Abubakar lokacin da zai rasu yana yi wa Umar wannan wasiya, ka ji tsoron Allah. Umar shi ma da ya zo mutuwa haka yake gaya wa mutane. Wasiya ce wacce Allah ya yi ta tun kafin wannan al'umma ma al'ummomin da suka gabata. Kuma dukkan ta a dunkule shine abin da take nufi, yi abin da Allah ya ce ka yi, ka bar abin da Allah ya ce ka bari, ka yi wannan akan yi ma Allah ɗa'a. Duk abin da ka yi ka hannu akan abin da Allah ya hana, shi ke nan wannan shi ake nema. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala dan muhimmancin ta ya umurci annabinsa, bayan kuwa annabin shine kan gaba yana cewa ana akhshakum lillah, na fi ku tsoron Allah, saboda ni na fi ku sanin Allah. Amma duk da haka Allah ya kira annabi ya ce ku ji tsoro na. Dan muhimmancin ta Allah ya umurni, ya umurci mu'minai bit ta'awuni alal birri wat taqwa. Duk inda kaga za a yi aikin Allah, duk inda kaga wani abu na za a hana abin da Allah ya ce ya hana, ko za a aikata wani abin da Allah ya ce a aikata, ka ba da taimako akan wannan tsoron Allah ne. Ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan bin Allah da jin tsoronsa. Nan Allah ya gayyaci kowa, bai bar kowa ba, annabi kaɗai ba, ba sahabbai kaɗai ba, a'a dukkan wannan ta'awanu alal birri. In kaga wannan abun na Allah ne, taimaka. In baka da abun da zaka taimaka, yi wa masu yin abun fatan alheri. Shine ka ba da naka gudumawa, domin gudumawar kowa da iya ƙarfinsa yadda yake ba da ita. Wani zai ba da ita da baki, da jikinsa, da kuɗinsa. Wani ba zai iya ba da ita ba da kuɗinsa da jikinsa, zai iya ba da ita da baki. Kowa kuma a cikinmu babu wanda Allah bai ba shi damar da ya zai yi ya taimaka ma wani abu na bin Allah ba. Kowa. Domin ba mai kuɗi ba ne kawai. Talauci baya hana ka taimaka. Domin annabi ya ce ittaqun nara ma ko ka ji tsoron wuta walau bi shaqqi tamra. Babu wani duk talauci da za a ce komin tsananin talauci da za a ce baka mallaki ƙwallon dibino ba. Shi ma in ka tsaga ka ga wani mabukaci ka bashi. Wata mata ta shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana neman agaji na abinci. Manzon Allah ya ce bai da abincin da zai ba ta. Aisha ta shiga ɗaki ta gama dudududanta sai ta samu ƙwallon dibino guda uku. Shi take da shine sai ta fito sai ta ba ma matar. Matar tana da 'ya'ya guda biyu. Sai ta ba su ƙwallo ɗaya ɗaya sai ta riƙe ɗaya. Bayan yaran sun cinye nasu sai kuma ta ɗauki nata za ta gatsa, sai ɗanta ya ɗaga idanu haka yana kallon bakinta, sai ta kasa sakawa a baki. Sai ta tsaga dubinon guda biyu sai ta sake raba mu. Nabi ya ce ittaqun nar, ku ji tsoron wuta ko dai da tsagin dubino ne, da tsagin dubino nan Allah zai miki rahama yadda kika yi rahama ma waɗannan yara. Saboda haka kowa yana da abin da zai iya taimakawa a bi Allah, haka kuma zai iya taimakawa a ji tsoron Allah. Ubangiji ya gayyaci mutane da wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Kar ka ba da gudumawa akan zunubi, kada kuma ka ba da gudumawa akan ƙetare dokar Allah. Da kalima, da ƙarfinka, da dukiyarka, da iliminka, da duk wani abu, kar ka yadda ka ba da gudumawa akan abin da ya shafi sabon Allah. Ba zai zame maka alheri ba. Qala al-Marudi, Imam Marudi yake cewa rahimahullahu, Allah ya masa rahama, ya ce nadaba Allah ta'ala ila ta'awun bil birri. Allah ya ladabtar da mutane, halittarsa bayin Allah nagartattu, ya tarbiyantar da su, ya ladabtar da su akan albir, bin Allah, ya kuma ladabtar da su akan bin Allah da jin tsoron Allah. Li'anna fi taqwa ridallah, a cikin tsoron Allah akwai yardarsa. Wa fil birri ridan nas, a cikin kyautatawa mutane kuma zaka samu yardar mutane. Duk wanda ya taimaki wani zai samu yardarsa. An gane, a cikin tsoron Allah akwai yarda, shi yasa ya hada abu biyu a ciki. Ta'awanu alal birri, ka taimaka wajen ihsani da kyautatawa.
Wannan zai jawo maka ridan nas, mutane za su yarda da kai. Taqwa, ka ji tsoron Allah, shi kuma zai sa yardarsa cikin tsoronsa. Wanda ya haɗa yardar Allah da yardar mutane, to wannan shine as'adan nas fil akhirah, wanda yafi kowa samun arziki a lahira. Domin mutane sun yarda da kai, kuma Allah ya yarda da kai. Saboda ka haɗa abubuwa guda biyu. Shi yasa malai ce faqad tammat sa'adatuhu, wannan arzikin sa ya cika cif cif, yardar mutane, yardar Ubangiji. Wa ammat ni'matuhu, kuma ni'imar Allah ta cika cif cif a kansa. Dan haka ka siffantu da waɗannan ayoyi guda biyu, ta'awanu, ko kalmomin nan guda biyu, ta'awanu alal birri, kyautatawa mutane. Wani hadisi manzo Allah yana cewa innakum la tasawuna nasa bil mal, ba za ku iya wadatar da mutane da kuɗi ba, walakin tasawuna nasa bi makarimil akhlaq, amma za ku iya yalwatar mutane da kyawawan ɗabi'u. Idan kuɗi ka ɗauko, idan ka fara daga nan, wataƙila in baka fito waje ba wani zai ce sun ƙare, ba za ka iya yalwata wa mutane. Amma idan ka ce duk jama'an nan Allah ya muku gafara, to kowa ka gama da shi. Innakum la tasa'una an-nasa bil mal, ba za ku iya yalwatan mutane da kuɗi ba, walakin tasa'una an-nasa bi makarimul akhlaq, za ku iya yalwatan mutane da kyawawan ɗabi'u, da albir shine kyautatawa mutane. Inna littaqwa fada'ilun kathira. Taqwa ɗin nan da Allah ya ce tsoronsa shine mafita, suna da wasu abubuwa. Za mu ambaci wasu abubuwa kamar guda 12 ko 13 a cikin 'yan mintocin da muke da su. Abu na farko a cikin tsoron Allah shine mun fassara tsoron Allah da cewa ka bar abin da Allah ya haramta, ka yi ka zo da abin da Allah ya farlanta maka. Wanda ya samu ƙari akan wannan na wasu abubuwa kyawawa, to huwa khairun ila khairun, wannan alheri ne zuwa wani alheri. So a cikin jin tsoron Allah, barin abin da Allah ya haramta, akwai fa'idoji kamar guda 10. Abu na farko, at-taqwa tariqul hidaya, hanya ce ta shiriya. Wanda duk kaga yana jin tsoron Allah, to wata hanya ce wacce Allah yake shirya su, ba ta sayuwa da kuɗi, ba ta samuwa da muƙami. Duk wani abun da ka sani, Allah shiriya ba ta iya sayuwa da kuɗi. Domin da tana sayuwa da kuɗi, wasu za su saya su ajiye ta sai ranar ajalin su yayi kusa su ɗauko ta su yi amfani da ita. Ba ta sayuwa da kuɗi. Haka ko shi mai magana ko annabawan Allah, ya ƙi Allah ya saka musu shiriya a hannunsu. Shi yasa aka ce wa manzo Allah, la tahdi man ahbabta, ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, domin annabi da an danka shiriya a hannunsa babu wanda zai bari a duniyar nan bai shirya ba, kowa sai ya bashi shiriya. To amma shi ma bai mallake ta ba. Laisa alayka hudahum, lati ba a kanka ne shiryar su take ba, a kanmu ne, walakin Allah yahdi man yasha. To jin tsoron Allah, barin abin da Allah ya hana, yana sa Ubangiji ya maka wannan kyautar tariqul hidaya, ya baka hanyar shiriya. Domin ita shiriyar muwafaka ce daga Allah. Idan Allah bai maka muwafaka ba, to za ka gama hauma hauma ko ba za ka same ta ba. Shiriya wato muwafaka ce daga Ubangiji. Kamar yadda Allah ya faɗa, ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Ya ku masu imani, in kun ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, zai sanya muku abin da ake kira furqan. Duk da cewa Allah ya ambaci Alqur'ani da furqan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Walaqad atayna Musa al-kitaba wal furqana. Ko Allah Ubangiji ya ba wa Musa littafi da wannan. Saboda haka furqan a nan yana nufin Alqur'ani, amma a nan furqan wani kintsi ne da Ubangiji ke sakawa a zuciyar masu imani, masu tsoron Allah, masu nesantan abin da Allah ya hana. To sai Allah ya saka musu wannan furqan din. An ambace shi da furqan Bi anna man ittaqahu, wanda ya ji tsoron Allah, bi fi'lil awamir, da aikata umurnin Allah, wa tarku zawajir, da kuma barin abin da Allah ya yi tsawa, ja'ala fi qalbihi nuran, shine furqan. Allah zai sanya a cikin zuciyarsa wani haske. Shi wannan hasken ya fahimu bihi ma yulqa ilaihi, duk abin da ka gamu da shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya maka fahimta wannan abun ba daidai ba ne. Saboda idan shubuha ta zo ta harhaɗu, wani zai kalli shubuha shiriya ce, wani zai kalli a shubuha ita kuma in ka fada cikin ta haramun ne. Wa man waqa fi shubuhat faqad waqa fil haram. To ire-iren waɗannan abubuwa da za su zo da fiskoki guda biyu, fiska gefe guda sai ka kalle shi kamar halal, fiska gefe guda kuma sai ka kalle shi kamar haram, kana da shakku. To in ka bar abin da Allah ya hana ka, ka hannu, ka aikata abin da ya ce ka yi gwargwadon hali, to shi yake sa wannan hasken zai yi maka balansin ɗin wannan abin cewa ba daidai ba ne, Allah zai shiryar da kai akan wannan. Wannan shine yaj'al lakum furqanan wa waffaqahu li ma'rifati al-haqq min al-batil. Sai Allah ya maka muwafaqa wajen sanin gaskiya daga abin da yake barna, wal huda wad dalal. Allah ya maka muwafaqar sanin abin da yake shiriya da kuma abin da yake bata. Wa waffaqahu Allah li ma'rifati al-haram wal halal. Allah sai maka muwafaqar sanin abin da yake haram ko kuma halal. Wa kana zalika sababun li nasratin. Wannan sai ya zame maka dalili na Allah ya taimake ka, wa najat, kuma ya tseratar da kai, ya fitar da kai min umurin duniya, daga cikin al'amarin duniya waɗanda suka zame maka matsala. Wannan abu ɗaya kenan da Allah yake yi kyautarsa wa mutanen da suka sadar da umarninsa kuma suka hannu daga haninsa. Wannan ita ce mafita. Duk duniya in wani rikici ya taso ko wani abu, yanzu dai ana ganin abubuwa wani lokacin a Facebook, wani lokacin a ina ne, mutane za su yi ta ganin abubuwa ga sunan, ka kama nan, ka kama nan. To in dai za ka tsaya ka zamanto kana iya sadar da umarnin Allah da ikhlasi, kuma ka hannu daga abin da ya hane ka, to ka cika sharuɗa a wajen Ubangiji. Duk hauma hauma da zaƙin baki masu zaƙin baki zai sa sai ka fahimci menene gaskiya, ba zai barka ba a cikin wannan shubuha ɗin. Wannan mataki ne wanda ya kamata mutum ya riƙe shi, domin duniyar yau ta zama a tafin hannun mutane. Mutumin da zai je Makka ya magana, yanzu za ka gan shi a nan. Mutumin da yana wani tsibiri zai yi magana, za ka gan shi a nan. Shubuha ta shiga cikin duniya, kuma mutane sun ɗauki duniyar. Kafar intanet ɗin nan kusan ba wanda ta bari. Shubuha kuma daga malamai tana fitowa, daga 'yan duniya tana fitowa, daga wane ne? Za ka yi ta ganin abubuwa, wasu na da kyau, wasu ba su da kyau, sai ka samu confuse. To babban abin da ya kamata ka ɗauki makami a yanzu, shi yasa muka ce tsoron Allah shine mafita. Babban abin da ya kamata ka riƙe shine dukkan abin da Allah ya hana ka bar shi. Ba rangwame a wannan gurin, ba kuma sassauci. Duk kuma abin da Allah ya yi umarni ya ce ka yi shi, to a nan ne rangwame yake, sai aka ce ka yi iya ikonka. Ko wani abu ya fi ƙarfinka. Amma a wajen sabo Allah bai yarda cewa wai ka yi gwargwadon halinka ba, a duk sabo ka bashi. To wannan shine zaka samu wannan maganin, sai Allah ya saka maka wannan hasken. Shubuhat tana zuwa, Allah zai kunna hasken, zuciyarka za ta ware gaskiya kuma za ta bi shi. Wannan abu na ɗaya kenan da za a samu. Abu na biyu, at-taqwa miftahul ilmi. Idan ka ji tsoron Allah, makulli ne wanda yake buɗe ƙofar ilimi. Akwai abubuwa guda uku a jikin ɗan adam wanda an halicce su tun yana cikin mahaifiyarsa, amma ba sa aiki su sun fito duniya. Lokacin da ka zo duniya ne da cin abinci da shan nono da kake suke fara aiki, amma Allah ya yi su, amma ba sa iya jawo amfanin da ake buƙatar su amfanar da kai a lokacin da ka fito duniya. Wala Allah, wasu ma sai ka yi shekara 7 su fara maka aiki, wasu sai ka wuce wannan shekaru su fara aiki, wasu kuwa suna nan suna aikin amma ba za su iya baka kyakkyawan abin da kake son abin nan ba a shekara ƙasa da 7. Misali Allah ya ce, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah ya ce ni na fito da ku daga cikin uwayenku ba ku san komai ba.
Waye ya shigo duniya ya san ABCD? Babu shi. Waye ya shigo duniya ya san alifun ba'un ta'un? Babu shi. Waye ya shigo duniya zuciyarsa tana tunani ta iya gane masa alheri da sharri? Babu shi, sai daga baya. Waye lokacin da ya zo duniya kwakwalwarsa take iya karɓan ilimi? Babu shi. Da ranar da aka maka haihuwa za ka zo ka kafa allo ka ce bari ka koya ma jaririn nan ilimi, za ka yi ta aikin banza ne. Za a gama surutun ka duk da san me kake ba. So waɗannan abubuwa guda uku, da ji, da gani, da zuciya, sai ɗan adam ya shigo duniya suke aiki, kuma dukkan ilimi da kake son ka bayar a duniya ta hanyar su suke shiga. Sai ka gani sai ka gane, zuciya kenan. Sai ka ji sannan sai ka gane. To lokacin da ka zo duniya ba sa yin wannan. To shi yasa kafiran da suka girma shekara 70, 60 wane ne duka, Allah sai ya kama guda uku duka gaba ɗaya sai ya rufe su. Shine khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Sai ya rufe su. Shi yasa duk abin da zaka zo na su fahimci Allah, kafiri ba zai gane ba. Duk abin da za su ji na su fahimci Ubangiji ba za su gane ba. Duk abin da za su gani ya nuna musu girman Allah ba za su gane ba. Amma kai yanzu ko hadiri ka gani, to zuciyarka ya ta gaya maka Allah ne. Ko duk abin da ka gani sai wannan zuciyar sai ta gaya maka Allah. To waccar taqwa din, tsoron Allah nan da muka ce shine mabudi, wato shine abin da yake iya sa ka gane mai kyau da mummuna. To shine kuma har yanzu miftahul ilmi, abin da yake iya buɗe maka ilimi. Shi yasa Allah ya danganta cewa fattaqullah wa yu'allimukum. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya ilmantar da ku. Fataqwallahi hiya miftahu maghaliqul qulub. Wato in tsoron Allah shi ne mabuɗin da yake buɗe rufin zuciya. Ita zuciya ita ce matattara, ita ce santa. Ko ai waɗannan abubuwa duk suna da kwakwale ake cewa ko kwakwalwanta ya tabu ko menene. Zuciya ita ce matattara, domin Alƙur'ani ma ya kira zuciya da ita ce hankali. Alahum qulubun ya'qiluna biha. Wato idan kana neman hankali, zuciya ita ce hankali a wajen Ubangiji, haka ya ambace ta. Duk da cewa hankali wani abu ne wanda ake ganin aikinsa, amma al'aqlu shi karan kansa shine ana nufin aqlu yana nufin fahimta. Wato kenan zuciya ita take fahimta ta tattara ilimi. Idan zunubi ya sha makance ta, sai mu rufe ƙofar ilimi da fahimtar ƙudurar Ubangiji. So shi yasa aka mai da shi a nan shine al-ilmu ay at-taqwa miftahul maghaliqul qulub, abin da yake buɗe rufe-rufen cikin zuciya wal uqul. Wa taqwallahi wasilatun ila husulil ilmi. Wato tsoron Allah shine yake kaiwa ga samuwar ilimi. Shi yasa ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Idan kun ji tsoron Allah zai sanya muku furqan. Zamu yi a gurguje saboda gaskiya na san lokutan. Abu na uku, at-taqwa nurun yudi'u at-tariq. Shi wannan tsoron Allah da muka ce shi ne mafita daga komai da ka sani. At-taqwa nurun, haske ne, yudi'u at-tariq, wanda yake haska maka hanya. Hanya biyu ne, akwai hanyar duniya, akwai hanyar lahira. Mumini da taqwarsa yake iya gane wannan abun zai cuce shi a lahira, ba zai aikata shi ba. Mumini da hasken Allah in an haska masa yake iya gane wannan abun zai amfane shi duniya da lahira, sai ya aikata shi, duniyarsa ta yi kyau, lahirarsa kuma ta yi kyau. Kafiri shi kuma ba shi da wannan hasken, saboda babu wancan tsoron Allah, bayan da Allah ɗin nan ya ce a bari shi bai bari ba. Dan haka sai ya zamanto kamar kidahumi ne, kamar akuya ce ka ajiye gari, idan ta sunkuya ba ta tunanin za a kama ta ta baya, ba ta da wannan tunanin. Amma shi mumini garin idan ya zo zai hangi lahira, wannan garin in ya ci shi anya za a gama da Allah lafiya. To nan misali ne kawai, wannan zunubin anya idan ka afka Ko wannan abin da kake son yi idan ka afka masa zaka tsira a lahira. So shi yasa kake da idanuwa guda biyu. Shi yasa aka ce dujal yana da ido ɗaya ko duniya yake kallo, bai kallon me, bai kallon lahira. Amma kai duk abin da ya zo maka a duniya kana da ma'aunin da zaka iya wato auna shi. Shi yasa a nan yake cewa at-taqwa nurun, shine can kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in wato ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Yace ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa, zai ba ku yankin lada guda biyu ko yankin rahamarsa guda biyu, kuma zai sanya muku haske wanda za ku yi ta tafiya a cikinsa, zai yafe muku zunubanku. Yana gafara shi Allah, yana tausayi, yana rahama. So kaga kenan Ubangiji a nan ya ce zai ba da yanki guda biyu. Shi yasa mumini aikin da zai a wannan duniyar zai amfane shi a duniyar, ya ci wannan ribar kiflain, ya samu yanki a wannan, sannan kuma aikin zai ba shi wani ɓangare na samun rahama a lahira. Menene ya jawo masa wannan? Wancan haske da Ubangiji ya sa a cikin zuciyarsa, wanda yake barin haram, wanda yake barin abin da Allah ya haramta, sai muka sa wannan hasken da zai haskaka masa ko menene a duniya yana da sakamako. In zai cutar da shi a lahira bai yi. Saboda haka zai aikata abin da zai amfana a duniya kuma abin da zai amfana wato a lahirarsa. Abu na huɗu, at-taqwa yuqbalu al-amal, wato tsoron shine yake sa a karɓi aikin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wata aya cikin suratul anbiya, wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala kufrana li sa'ihi. Yace waɗanda duk suke aikata aiki nagari kuma tare da imani ba za mu watsar da aikin ba. Yasa a wata ayar yake cewa wanda duk suka yi aiki nagari fala yakhafu zulman wala hadman, baya jin tsoron za a zalunce shi ko a tauye masa. Saboda Ubangiji mizanin sa da yake kallon ayyukan mutane, mizani ne wanda in ba Allah ba mai iya abin nan din mizanin, domin mizanin yana iya auna nauyin misqala zarra, wanda da wuya wani sikeli a duniya ka ɗora masa ƙwayar zarra ya iya nuna maka nauyinta. Amma adalcin Ubangiji da rahamarsa ya sa mizanin yana iya kallon aikin da bai wuce ƙwayar tsintsiya ko ƙwayar gadagi ba, wani abun da kila in ka ɗora shi akan sikeli ko motsi ba zai yi, amma sikelin Ubangiji zai auna maka. So dalilin tsoron Ubangiji da kake ji da ayyukan da kake aikatawa yasa wannan aikin ba zai tafi a banza ba, wannan zai sanadanta sanadiyar da idan kai aikin za mu karɓe shi. Saboda imani, saboda jin tsoron Allah. Ya ce innama ya taqabbalu Allah minal muttaqin, ai kadai yana karɓa ne daga waɗanda suke masu takawa. Amma ya ce wa humul ladina yakunu ilmuhum khalisan liwajhillah, su ne waɗanda ilimin su ya kasance dan zatin Allah, ba dan ɗaukaka ba, ba dan neman duniya ba, ba dan komai ba. Sun yi ilimin ne saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Muttabi'ina fihi li sunnatir rasul, a cikin ilimin suna biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa Amir yake cewa harafi guda ɗaya a cikin littafin Allah a bani shi in iya shi in haddace shi yafi mun duniya. Harafi ɗaya tal. Saboda ai harafi ɗaya annabi ya ce wanda ya karanta za a bashi lada guda mai kyau, mai kyawun za mu ba da 10, 11 kenan ko? To waye ya san hasanatullah, kyawawan Allah da ya ce zai bayar guda 10, da wani mizanin za ka iya gwada su a duniya? Ai ba mu ma gansu ba, imani ne kawai, kowa ya yi imani za a yi wannan, amma da me ake auna su, kuma yaya abin yake, yaya kyawunsa yake, ya girmansa yake, duk ba wanda ya sani. To ka tsaya ka yi dan Allah, shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Abu na biyar shine unwanul karama, wanda yake son karamci da daraja da girma, to yayi abin da Allah ya ce, ya bar abin da Allah ya ce, domin wannan tsoron Allah shine mafita, kamar yadda muka ambata.
Da ta tsoron Allah ne tabaraka wa ta'ala yusbihu al-mar'u kariman, mutum yake fitowa ya zamanto mai karamci. Da tsoron Allah ne kadai kake zamantowa mai karamci a gurin Allah, ba mai karamci a wurin mutane ba. Saboda ai Allah ya faɗa ce inna akramakum indallahi atqakum. Mafi karamci, mafi ɗaukaka da mutuntaka da daraja da kamala a wurin Allah atqakum, wanda ya fi ku tsorona, wanda ya fi ku tsorona in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka mutane suna da fifiko a wannan gurin. Tsoron Allah wani ya fi na wani. Ibn al-Qayyim yana cewa za ku iya sallah a masallaci, sahun ku ɗaya, limamin ku ɗaya, amma kuna fita darajojin ku daban-daban suke a wajen Ubangiji. Saboda watakila yadda wancan ya hararo Allah a cikin ibadarsa ya ji tsoron Allah, watakila wancan ba haka yake ba. Mai yiwa yadda wani yake tuna Allah a cikin ibadar, wani kuma a lokacin yana tuna duniyarsa ne. Ai kaga dole daraja za ta zama da bambanci, amma liman ɗin ɗaya ne, lokacin da aka yi ɗaya ne, masallacin ɗaya ne, amma daraja da aka zo rabawa ta bambanta. So wannan tsoron Allah yake jawo wannan ibadar ka tafi ta wani girma kuma a lokaci ɗaya kuka kuma a liman guda ɗaya duka. Abu na shida, babu abin da ya kamata ɗan adam ya guzuri da shi kamar tsoron Allah. Guzurin duniya da guzurin lahira, domin mafitar a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ta. Ya faɗa akan aikin hajji yana cewa wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri idan zaka tafi aikin hajji, ka yi guzuri a abinci, yan kuɗinka, yan wane ne, yan wane ne. Amma dai Allah ya ce ina shaida maka babban guzuri babu kamar tsoron Allah. Saboda idan ka tafi makkan ba da tsoron Allah ba, da kuɗin naka da guzurin, to ka manta babban guzurin shine tsoron Allah, wanda duk wannan wahala tsoron Allah take sa a baka shi. Idan baka ji tsoron ba za ka gama hauma hauma ne, kila ka dawo mu ba a yi komai ba. Dan haka yake cewa ku yi guzuri, mafi kyakkyawan guzuri, mafi alherinsa shine tsoron Allah. A wani gurin yana cewa wattaquni ya ulil albab, ku ji tsoro na masu hankali daga cikin ku. Amara Allah ta'ala bit tazawwud li safar al Hajj. Allah ya umurni ayi guzuri saboda tafiya aikin hajji. Wa amma zadul haqiqi al mustamirru naf'uhu, guzuri na haƙiƙa wanda wato amfaninsa yake direwa baya lalacewa, shine tsoron Allah. Abu na bakwai shine tsoron Allah miftahu taysir, mabudi ne na sauƙi a rayuwa. Shi yasa muka ce wato babu, wato tsoron Allah shine mafita, saboda shi ke sauƙaƙa abubuwa. Qur'ani ya faɗa yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wani guri yana cewa man yattaqillaha yu'zim lahu ajra. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra. Wani gurin kuma yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Duka dai abubuwa ne wanda dan adam yake son. Yaj'al lahu makhrajan, kana son mafita a rayuwa. Haka a lahira kana son mafita. A rayuwa kana son a nauye mizanin duniyarka da lahirarka. Kana buƙatar sauƙi a rayuwar duniya da ta lahira. So tsoron Allah ɗin shine mabuɗi da zaka iya samun wannan. Abu na takwas shine jalbul barakat, samun albarka. Albarka ba tana nufin yawa ba ne, a'a, idan Allah ya saka ma abu albarka za ka yi ta amfana da shi ne ba tare da albarkar ta ƙare ba, ko bai da yawa. Akwai abubuwa da Allah ya kira su ya saka musu albarka, ya sanya ma ɗakin Ka'aba albarka. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayta al-Haram, abin nan inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata sai ce mubarak. Al-Qur'ani Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Haka ruwan sama anzalna minas sama'i ma'an mubarakan.
Haka al'ardu da ya halitta ta ce wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwata. Kira ga yanzu sai ka sai fegi, ba za ka masa komai ba, ba abin da za ka yi. Ba wanda ya taɓa sayan fegi amma ya zo ya faɗi dan zai sayar da shi, saboda albarkar da take. Ƙasa Allah ya mata albarka, shi yasa take fitar da tsirrai iri daban-daban amma da ruwa guda ɗaya. Ka sha gwanda, ka sha gwaiba, ka sha lemo, ka sha ayaba, ka sha wane ne, ka ci gauta, kai duk abin da za ka yi, amma dai ruwan ɗaya ne. Amma kuma ita ƙasa saboda albarkanta tana fito da abubuwa barkace saboda albarka. To duk wanda yake son ƙofarsa ta albarka da arzikinsa da rayuwarsa da gidansa da ilminsa da komai da 'ya'yan shi da matansa su yi albarka, to ya ji tsoron Allah. Shine ya aikata abin da Allah ya ce ya yi, ya bar kuma abin da Allah ya ce ya bari. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw, da mutanen alƙarya za su yi imani kuma su tsare mun dokokina, la fatahna alaihim barakati, da zan buɗe musu albarka in ji Allah daga sama. Abu na tara shine wiqayatun min adh-dhunub. Tsoron Allah yana kange dan adam, ya kare shi daga aikata aikin zunubi. Yasa Allah ya ce innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru. Waɗanda suka ji tsoron Allah, ko da rundunar shaytan ta zo ta kewaye mutane, to su suna nitse ne a cikin tsoron Allah. Yanzu da wani abun saɓani zai sabo zai zo kawai kwatsam sai ka samu kanka a ciki, to zuciyarka har yanzu tana kin wannan abun har ka fice daga wannan gurin. Saboda haka sai Allah ya baka kariya. Wani kuma a guje yake tafiya har sai ya ba da kuɗi. Shi yasa dukkan aikin zunubi da zaka shiga wuta in kai wasa sai an saka kuɗi a cikin. Ina jin dai kamar ba a gane ba, amma kamar yadda sayan wuta ake misali. Yanzu idan kana son maka diya maka kiɗa, zaka biya kuɗi ko? Idan an taru ana rawa zaka shiga gurin, zaka biya kuɗi? Amma in an taru ana wa'azi zaka biya ko kobo? Harkar kyauta ce. Ko in mai kiran sallah ya kira sallah, nawa za a biya? Kowa zuwa yake a yi sallah da shi, shikenan sai a yi sallah. Amma duk ayyukan zunubi idan ka kalle su, to galibin su sai ka saka kuɗi kuma sai ka siya, bayan zunubin kuma sai ka biya. Ko shi yasa za ka ga in an haɗa gidan rawa, to duk wanda zai shiga gurin watakila sai an bashi ticket. In an baka ticket nawa za ka biya? Kuma watakila da ɗan sanda da komai ya sa baƙin glass ya haɗa gashin baki kuma ga bulala. Kuma a gurin ba mai yi maka addu'a. Amma duk guraren da za a taru na Allah, bayan an gaya maka abin da Allah ya gaya maka na lada da daraja da za ka samu da menene da Allah ya baka, kuma in an tashi sai an maka addu'a. Ce Allah ya gafarta maka, Allah ya buɗa, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Su haka lamarin addini yake. To wiqayatun min az-zunub. Abu na goma shine mahabbatullah. Babbar magana kenan. Tsoron Allah, idan kai abin da Allah ya ce kai, ka bar abin da Allah yake ya bari, zai rubuta maka soyayyarsa. Shi kuma idan Allah ya soka, Jibrilu yake kira ya ce masa ina son wane dan wane, sai an faɗi sunanka. Allah ya kira sunanka ya kuma bawa mala'ika Jibrilu, Jibrilu kuma a umurce shi ya gaya wa sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku har zuwa ƙarshe. Wane ɗan wane Allah yana son sa, ni na so shi, duk ku so shi. Saboda ka bar abin da Allah ya hana kuma ka aikata abin da Allah yake so. Shi yasa muka ce tsoron Allah kawai shine mafita. Babu wani abin da yake mafita kamar shi. Bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. La ce na'am, duk wanda ya cika da alkawari na ya bi ni, ya ji tsoro na, to ina son su. Allah ya ce ina son su. Dan haka kawai ka aikata abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai, yana son ka. Abu na 11 shine at-taqwa munjatun min al-mahal. Tsoron Allah yana tsamar da ɗan adam daga halaka. Duk wani abin da ka sani wanda zai kai ɗan adam ga halaka, to Allah idan ka ji tsoronsa, ka masa abin da yake so, ka ba da farillarsa, ka nisanci abin da ya hana, to sai ya tseratar da kai da duk wani abin da zai zo na halaka. Hatta a lahira in an taru kan saradi, Ubangiji zai tsame masu tsoronsa. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Yace summa nunajji allazina taqaw.
Za mu tseratar da waɗanda suka yi mana taqwa. Wa nazaru zalimina fiha jisiya. Za mu bar azzalimai su durƙushe cikin wuta. Allah ka tsare. Abu na 12 a gurguje shi ne takrimullah. Allah zai karrama ka. Yanzu jama'a, ko shugaban ƙasa ne aka ce an ba da sunan wani za mu karrama shi, ai ina jin za ka ji daɗi ko? To balle yanzu Allah a filin tashin alkiyama zai karrama ka saboda abu uku. Abu na ɗaya, ka bar abin da ya hana. Abu na biyu, ka ba da farillar da an gane yake so, sannan ka masa ikhlasi. Wannan ita ce babbar mafita a lahira, za a girmama ka. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Ranar da za mu taro masu tsoron mu, inji Allah, wafdan, su ne alwafdu, jama'ar Allah. Wanda yake kora su shine Allah, kuma yana kora su a matsayin yana ƙaunar su, zai kai su gidan almuttaqin. Abu na ƙarshe shine na 13, kamar yadda muka ambata, ita aljanna kanta Allah ya ajiye ta dan waɗanda suke wannan abu. Ka jira idan ka bar abin da Allah ya haramta, ka ba da farillar Allah, ka yi ikhlasi, to shikenan abin da za ka jira shine aljanna. Ubangiji ya faɗa ya ce jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar lahum fiha ma yasha'un kadhalika yajzi Allahu al-muttaqin. Wato ya ce waɗanda suka yi imani wato suna da aljanna ta zama. Adinin aljannar zama ce, saboda aljanna an riga an gama aiki, kawai zama aiki. Wani zai ce to me yasa ba a aiki? To aikin me za ka yi? Ai in an ce zama yana zama dindindin, zama ne na dindindin. Amma ba wai ka zauna kai ta damuwa irin yadda yanzu in ka zauna ka damu ka damu a duniya sai zaman ya dame ka. Aljanna babu wata damuwa, la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Ba gajiya, babu tsufa, babu wani abu, kuma babu damuwa a ciki. Wala ni'ma darul muttaqin, ma dalla da gidan waɗanda suke almuttaqin. Kuma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Kaji masu tsoron Allah suna cikin aljanna da ƙoramu, da ƙoramu, wato a wajen aljanna, a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma guri ne na zama wanda Allah ya tanada na gaskiya, Allah mai iko akan wannan. Wannan shine abin da za mu isar a gurguje. Muna roƙon Allah ati nufusana taqwaha, Allah ya ba mu rayukan mu tsoronsa, wa zakkiha, ya tsarkake mana ita. Anta khairu man zakkaha, Allah kai ne mafificin mai tsarkake zukata, ka tsarkakar da zukatun. Anta waliyuha wa maulaha, kai ne ubangijinta kuma kai ne majibincin zukatanmu. Allah ka jibinci zukatanmu, ka juya su zuwa ga maka da'a. Wannan shine abin da za mu faɗi. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.